بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya bani damar na samu amsa gayyata irin wannan. Gaskiya abin na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma Allah ya saka da alkhairi. Mai ba da labari Amru Dan Maimun ya ce muka yi iya ƙoƙarin mu kama mutumin nan, amma kafin a kama mutumin nan ya kashe mutum bakwai. Ya ce aka samu wani mutum mai hikima ya jefa mishi riga a ka, za a kudindine shi kawai sai ya huda cikin shi, ya kashe kanshi shi da kanshi. Wannan shi ake kira Abu Lu'lu'a Almajusi. Sayyidina Umar aka ɗauke shi, aka kira dokta, likita ya zo ya duba shi, aka ɗinke uwar hanjin shi da ta huje, aka ɗau nono aka bashi. Yana shan nono sai ya ga nono ya zubo, sai ya ce, "Jama'a, kwana na ya ƙare." A zo Umar ya fara wasiya, ya ce, "Ina wasiya ga wanda zai riƙi mulki a bayana, don Allah tsoffin nan waɗanda da jininsu aka kafa musuluncin nan, don Allah ya kula da su. Su ne almuhajiruna." Kamar yanzu irin tsofaffin sojoji, don Allah ka duba yadda aka wulaƙanta tsofaffin sojoji, ka duba yadda aka wulaƙanta tsofaffin 'yan doka. Sojoji na daɗin nan waɗanda sun yi yaƙin Congo, sun yi yaƙin Bayafara, duk wata wahala da su aka yi, amma yanzu ana nuna su a network sun je neman haƙƙinsu, ga su nan mutuwa suke ta yi a bakin kwatami. Yanzu ranar kiyama za ka iya da wannan haƙƙin? Ka duba 'yan doka na da, tsabar aikin dokan ne, ko karatu ba su da shi lokacin, ko left right in aka ce ba su san abin da aka ce ba, sai a ɗaura musu tsumma a ƙafa. In ana fareti sai a ce mai tsimman, mara tsimman, mai tsimman, mara tsimman, shine left right, left right. Saboda ko ABCD ba su iya ba, in ka ce left right ba su iya. Da gajeren wando lokacin za su fito, kuma aiki suke tsakaninsu da Allah. Amma abin takaici, a yau irin waɗannan ba a bakin komai suke ba. Sayyidina Umar ya ce a kula da haƙoƙin waɗannan. Kun ga, kar ku manta, dama na ce mana wa'azozin nan muna magana akan haƙoƙi ne. Duk sanda kake tunanin zaka fito ka tsaya takara, ba roman abin zaka rinka hange ba, ka rinka hangen ɓangaren hagu na abin, wahalhalun da za ka yi da jama'a. Ka kaddara randa duk wani talakanka ya kwana da yunwa, ran nan ka shiga uku. Ka ji tsoron ka a maimaita maka irin wannan yunwar tashi a cikin wuta. Amma so kake ka fito takara, za ka samu motoci, za ka yi amare, duk wannan kana kallon abin positive side of it, ɓangaren dama, ka rinka kallon hagu ɗin. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? To wannan ainihin wasiya ta Umar. Sai kuma ya ce al'ansar, mutanen Madina, ya ce sun kyautata mana, sun ba mu gidaje, sun ba mu 'ya'yayensu mun aura. Ya ce to kun ga garuruka zuwa ake ta ana taruwa a Madina, to muna tsoron nan gaba ka a mamaye gari, su 'yan gari su waye gari an ture su gefe guda. Umar ya ce a kula da haƙoƙinsu. Ya ce kafiran amana, Kiristoci da Yahudawa waɗanda ake suke ƙarƙashin gwamnatin musulunci, a kula da su. Haka dai Umar ya yi ta wasiya. Yana cikin wasiya sai wani saurayi ya miƙe zai fadance, ce, "Ranka ya daɗe, hani allaka, kai kam kayi ta, ka dace, kayi musulunci, kayi adalci, kayi kaza, kayi kaza." Ya ce, "Gashi yanzu za ka yi mutuwar shahada." Umar ya ce, "Kai canka, ka yi shiru, ina ma a tashi kiyama Umar yana tsakanin yabo da fallasa, ba yabo ba fallasa." Ya ce, "Da asiri na ya rufu." Can sai wani ya sake miƙe, "Ranka ya daɗe, kujeran nan taka ina gaba wanda ya dace ya hauta bayan ka irin ɗanka Abdullahi ɗan Umar." Umar ya ce, "Ƙarya kake, baka faɗa dan Allah ba, fadanci kake." Ya ce, "Ɗan nawa da bai iya sakin mace ba, ya saki matar shi tana haila, shi za a ɗauki shugabancin musulmi a bashi?"
Ya ce, "Jama'a, bari ku ji." Ya ce, "Kun ga kujeran nan, idan alheri ce, to zama da ne akan ta shekara 10 ya ishe ni, ni da jini na. Idan sharri ce," ya ce, "to daga kaina ba za a maimaita ba." Ya ce ba wani jini na da zai sake hawanta. Sai ya ce, "Ina Abdullahi?" Ɗan shi kenan. Ya ce, "Gani." Ya ce, "Kai sauri ka je ka samu Aisha, ka ce mata duk duniya a yanzu ba abin da ya fi damuna irin inda za a rufe ni. Ina son taimin arziki. Ɗakinta ɗin nan da ya rage, ga kabarin Annabi, ga na Abubakar, ina so filin da ya rage ɗin nan taimin izini a saka na auren ina mutu." Ku duba, talaka shi ce fa, amma neman izinin ta yake, ba wai da ƙarfin tsiya a murɗe ba. Saboda a cikin hadisi Annabi ya ce duk mutumin da ya ɗibi filin wani daidai da ɗani guda haka, kun ga bai kai kafa guda ba, ranar kiyama sai an warwaro tun daga ƙasa ta ɗaya har ta bakwai an ɗora mishi a wuya. Jama'a, ko taya katafila aka ɗora maka a wuya ba za ka iya miƙiya ba, balle ƙasa tun daga ta ɗaya har ta bakwai a wuya. Saboda haka Sayyidina Umar yana zaune sai aka ce ai Abdullahi ya tafi. Aka ce da ya tashi tafiya sai da ya ce mai, in ka je kakkace mata Amirul Muminin, kakkace sarkin musulmi, dan kar ta ɗauka an zo a nuna mata iko ne. Ka ce Umar yana roƙonta arziki, ta mishi izini in ya rasu don Allah zai a rufe shi a wannan fili. Aisha ta ce, "To da dai na so a ce ga kabarin mahaifina, ga kabarin mijina, ni kuma gani, amma tun da Umar na so na ban mishi." Ana cewa ranka ya daɗe, ga Abdullahi nan ya dawo, sai ya ce, "Kuta da ni zaune." Ana tayar da shi sai ya ce, "Wani labari ka zo da shi?" Ya ce, "Ai ta ba da izini." Ya ce, "To alhamdulillah." Ya ce, "Amma in na cika, ku ɗauki gawata ku je ƙofar ɗakinta, ku ce ga Umar dai na roƙon izini. Me yiwa ɗazu ta yadda ne dan ina da rai." Ya ce ba mu son kama karya. Jama'a, kun ji adalci fa. Ya ce in ta yadda ku je ku rufe ni, ba ta yadda ba ku kai ni makabartar Baƙi a inda sauran musulmi suke. Yana cikawa aka ɗauko gawa shi aka zo da shi nan ƙofar ɗakinta, aka ce ga Umar na sallama. Bayan sallama yana neman izini fa. Aisha ta ce ana riga na yi izini. Shine aka je aka rufe shi. To kaga mata fa da suka san daraja aure. Aisha ta ce a da in ta tashi za ta shiga ɗakin da kabarin yake, sai ta shiga kai tsaye, tunda nan kabarin mahaifinta ne, nan kabarin babanta. Ta ce amma yanzu tunda aka sa Umar aure, in za ta shiga sai ta sa hijabi. Eh, hijabi makabarta ce, in za ta shiga kabari ne, nan kabarin Annabi, nan na Umar, nan kuma kabarin Abubakar. Shine Alfazazi ya haɗe su ya ce salatun wa taslimun ala kabri Ahmada wa kabri Abi Bakrin wa kabri Abi Hafsin. Ya ce Allah ya daɗin tsira ga kabarin Annabi da Abubakar da Umar. Waɗannan kaburbuka guda uku, jama'ar musulmi, a ɗakinta suke. Amma ta ce tun daga ran da aka sa Umar sai ta sa hijabi take shiga. Ka duba yadda mata suka san mutuncin aure. Amma a yanzu matuƙar ta ga cewa an waye gari kuwa mai ofis ya tafi, mai tafiya ya yi, sai ga ta fito kamar godiya, kamar godiya za ga ta leko duk kirjinta a waje. Mata ba su san cewa rufe su ɗin nan da aka ce a yi, suturan nan da aka ce ba su san mutunci ba ce gare su. Yanzu matar da duk kaga wani na kifa mata mari tana da hijabi, kana zuwa sai ka sa hannu ka tare, aƙalla kenan in ba kai naushi ba. Amma an ka je kaga wani da mini, wata da mini skirt ko mini jeans, wani yana marinta shi kuma da bakin gilas, sai ka ce kara mata, bata daku ba, bata daku ba, tunda take ihu bata daku ba. To jama'ar musulmi, kun ji Allah maɗaukakin sarki ya ce a kyautata wa talakawa. Shin muna kyautata wa talakawa? Don Allah jama'a, yau mutane nawa ne za su kwana da yunwa? Yau mutum nawa ne a asibitoci ba su da kuɗin siyan magani? Yau mutum nawa ne a asibitoci ba su da wanda zai jiyarsu? Muna zuwa ziyarar marasa lafiya? Jama'a, musulunci ba wai aƙida, ibada ba, a hadda mu'amala, kyautatawa mutanen da kake zama tare da su. Don haka sai Allah yake cewa wal jari dhil qurba, da makwabci na kusa, wal jaril junubi, da kuma makwabci na nesa. Makwabcinka na kusa ko kafiri ne Kirista ko Bayahuda yana da haƙoƙi a kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wulakancin da bai gani ba da ya zo Madina, amma bai kula su ba. In aka yanka dabba a gidan shi aka raba, sai ainihin Aisha ta zo ta ce, "Duk na rabar, kaga ɗan abin da ya rage, duk na kai wa makwabta." Sai Annabi ya ce, "Duk abubuwan nan da kika kai musu shine namu a kiyama, wannan ɗin nan shine za mu yi asara, tunda shi za mu ci mi kashi." Makwabci jama'a, ranar sallah ku duba yadda da ake. In aka ce da sallah ta zo, sai ga makwabci ya yi wa 'ya'ya duka kayan sallah, kaga komai cikin rufin asiri. Wani sahabi ya je filin idi, Manzon Allah ya wa'azi, ya ce, "Jama'a, duk wanda ya yanka ragon layya kafin sallah, kafin sallar idi, ba shi da layya." Sai wani ya ce, "A'udhu billah, ya Manzon Allah, ni na ga makwabtana na jin yunwan nama, suna kawan nama, na yanka musu." Annabi ya ce, "Ragonka ya zama ragon sallah, amma babu layya." Ya ce, "To ina nan da wani ɗan ƙarami, duk da bai shekara ba, amma dai na fi son shi fiye da ɗan shekara guda." Annabi ya ce, "To tun da dai ka tausaya makwabta ne ka yasa ka yanka naka na farko, ka je ka yanka, amma bayan kai bai halatta wani ya sake haka ba." Ya jama'ar musulmi, yau ka duba sai ka ga ranar sallah, sai ka ga yaro ɗan gidan ranka ya daɗe ko ɗan gidan yallaɓai ya fito da cinyar kaza yana ci, sai ga abokan shi suna bin shi suna siɗe gefen hannu, wana samu ni. Shi kuma yaro kun san wai mukami yake so ya nuna, sai kuma baban ku ya sai muku mana, ko kuma baban ku ya sai muku mana, ba abin da ya shafe shi. A gani, ba abin da ya shafe shi. To ya jama'a, gaskiya mu kyautata wa makwabtanmu, wallahi mu kyautata wa makwabtanmu. Ka duba duk ragunan da ka cinye na layya, ina alamar su yanzu a jikinka? Su kuma makwabta ina alamar ba su ci ba? Babu. To saboda haka ka ɗiba ka ba su, ba abin da zai rage ka da shi. Wallahi Annabi ya ce ku rinka kyauta, kyauta na maganin ƙiyayya. Duk mutumin da bai son ka, rinka ɗiba kana bashi. Wani ya ga wata yarinya yana so, uwarta na ƙosai, ya juyin duniya ta saurare shi ta ƙi. Tun irin zamanin da ne, in ya zo sai kawo irin yar biyar ta da, sile 5, sai ya ce gashi a sai ƙosai na sile 2 a yi sadaka, sauran canjin fa sai ya gaba. Kullum ya zo sai ba da yar biyar, ƙosan sile 2 a yi sadaka, sauran canji sai ya gaba. Nan sai ta ce, "Kai dai ka cika naci, ka turo iyayenka." Ai shikenan, aure kyauta malam. Ayan ba a son ka, ka rinka kyauta, amma ba a son ka kuma kai kuma kana ƙara matsa hannu, ƙara ƙiyayya kake. Shi yasa Annabi ya ce yana daga cikin siyasar da yake, yakan ɗiba ya ba mutum kaza ya hana wani, a halin ya fi son wani da ya hana shi ɗin. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To mu rinka kyautata wa mutane. Yanzu a ce 'ya'yan wane da wane da wane duk ba makarantar boko yanzu, ba kaza ba kaza, sai kai ka ɗibi 'ya'yan nan duk sai ka zuba su a makarantar kuɗi, a halin kana da iyawar da za ka yi haka. Wallahi sai ka ga duk wata gaba da ƙiyayya ta kau. Kuma kun san wannan ce babba hanyar da'awa, wannan ce babba hanyar da'awa, ka kyautata wa mutane. Aka ce sahabbai in suka shiga gari ba cewa suke ku zo wa'azi ba, za su zauna da ku su ta kyautata muku, su ta nuna halin girma. Ran da suka kira wa'azi aka ce har mamaki ake, a ce mutanen nan ba 'yan kasuwa ba ne, to an ce suna da wa'azi, to aje aji me za su ce. Sai an zo sai aji ashe malamai ne. Aka ce in suka zo wa'azin ba wani tsawaita suke ba, kawai cewa mutane suke kunu amsalana, jama'a ku yi ƙoƙari ku zama irinmu, saboda an ga gaskiya, an ga amana tare da su. A yanzu kai zaka buɗe baki ka samu arna ka ce kunu amsalana? Man antum? Antum zalama wa tughatu. Ka ce ku zama irin mu, su ce a Alhaji irin ku waɗanne iri? Ba da zama ga wani irin ka ne na shan giya ba, ba nan wani irin ka ya zo ya ɗau yarinyar mu ba, to a zama irin ka a lalace. Allah ya kiyaye. Allah ya ce a kyautata makwabci. To makwabta ɗin nan za mu zo mu ɗan yi magana a kai, na kusa da na nesa, wasahibi bil jambi, da kuma ainihin wato aboki wanda yake kamar a ce hanyar tafiya ce kawai ta haɗa ku da shi, ko a mota kuka haɗu da mutum ka kyautata mishi. Ina fatan mun gane. Akwai so da dama mutumin da za ku haɗu a zaman mota ya zan baya son warin kaza, kai kuma kana son ka ci kaza ɗin nan, to saboda kyautatawa da sai kai ka haƙura don ka kyautata mishi. So da dama za ku taso a mota ku yi kace-kace da mutum, sai ku je ku yi haɗari, kuma shi zai taimake ka. Dan Allah baka ji kunya ba? To aka ce dai ka kyautata. Wabni sabili, da matafiyi, matafiyi a kyautata mishi. To sai mutane yanzu suke amfani da wannan damar suna yawo suna cuta.
Sai mutum ya miƙe a masallaci, wallahi zan je Sokoto, wallahi zan je Birnin Kebbi, wallahi zan je kaza, wallahi na yi uwata ba ta lafiya a ina. Sai ku ɗiba ku bashi. Kawai ku sa tsarkin zuciya, ku ɗiba ku bashi, kuna da lada. In ya je zan ƙarya ne, shikenan. Wani ya taɓa miƙewa a Zariya ne mu taimako, ya ce wallahi jama'a, uwata aka aiko ba lafiya daga Kano, ku taimake ni zan tafi. To an yi rashin sa'a, a kafin wannan rana wani macuci ya zo ya yi cuta ya tafi. Sai kawai sai kowa ya tashi ya fita masallaci, sai aka hana shi, sai kama hanyar Kano kawai da kafa. Wani ya tafi zai kewayen gonar shi da la'asar, kawai sai gan shi a hanya, ya ce malam, ba kai ka miƙe ɗazu a kasuwar Sabon Gari kana neman taimako ba? Ya ce ban samu ba ne. Ya ce to ina za ka? Ya ce zan tafi ne da kafa yanzu. Ce Kano ɗaya. Ya ce to ya zan yi, uwata ba lafiya. Shi yasa kasancewar duniya ta lalace, a'a, mu ba mu lalace ba in Allah ya so. In mutum ya zo ya ce jama'a don Allah, wallahi kuɗi ba ku bashi, kuna da lada. Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah da ake gama ku da shi. Ka ɗiba ka bashi, yana cewa jama'a don Allah ku bani, sai ku ɗiba ku bashi. Kuma ka kuwaiwai me zai da su, oho, duk ma abin da zai je ya yi, ku dai kun yi dan Allah, shikenan magana ta ƙare. Allah ya ce wa ma malakat aymanukum, bayunku ku kyautata musu. In kana da bawa ko kana da baiwa, ka kyautata mata. Sai Allah ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son duk wani mai takama, mai fariya. Allah bai son alfahari. Abu Dauda ya ruwaito hadisi, annabi ya ce wata rana wani mutum ya taho ya yi ado, yana tafiya yana takama yana kasaita, sai Allah ya fushi da shi, sai ya sa ƙasa ta haɗiye shi. Annabi ya ce yana can yana ainihin wato majaujawa a cikin wutar jahannama da wannan adon nashi. To Allah baya son takama jama'a. Ba a son ka zo wucewa duk ga musulmi ba za ka ce assalamu alaikum ba. Me ya zafi? Bayan a cikin sunna hadisin Bukhari annabi ya ce na tsaye yawa na zaune sallama. Na tsaye, kai ka zo za ka wuce, su kuma suna zaune, sai ka musu assalamu alaikum. Sayyidina Anas dan Malik, Muslim ya ruwaito hadisin shi, ya ga yara na wasan ƙasa suna zaune, sai ya ce assalamu alaikum. Sai almajiran suka ce akramakallahu, ai yara ne. Sai ce haka na ga annabi na yi. To jama'a kun ji wannan. To bayan waɗannan nasoshi, takaitaccen bayani, malamai suka ce shin wai ma waye makwabci tukuna ma? Gida nawa ne tsakaninka da wani da za a ce makwabci? Wasu suka ce gida 40, dama, hagu, gabas, yamma, gaba da baya. Ma'ana damarka tun daga kan gidanka har gida 40 duk makwabtanka ne. Gabanka tun daga kan gidanka har gida 40, haka hagunka, haka bayanka. Aka ce duk waɗannan makwabtanka ne. Haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai suka ce a tazarar da ta kai ana jin kiran sallah ko iqama, ita ake kira makwabtaka. Malamai dai suka ce gaskiyar lamari shine makwabtaka abu ne wanda ya danganci yadda kuka ɗauka, yaya kuka ɗauki makwabtaka. A'a, waɗanda ke kewaye da ku ko anguwar duk kun ɗauka makwabta ne, to duk makwabta ne. Sai aka ce to amma fa ka san makwabtaka kuma iri-iri ce. Akwai makwabtakar kasuwa, akwai ta ofis, akwai ta gona, akwai ta gida. Aka ce akwai makwabtaka ta tafiya, hatta tafiya akan hanya, kuna jera kuna tafiya akan street ɗin nan na Google Street ne, wane ne street, kuna tafiya, akwai makwabtaka irin wannan. Kar ka sake ka cutar da mutum. Da wannan makwabtaka aka ce kaga ashe da haka ne in kana cikin tafiya akan hanya ba daidai bane kawai kai kaki ka tofar. Aka ce sai ka duba don kar ka cutar da wani abokin tafiyarka. Kaga kula da haƙƙin makwabtaka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Bayan wannan, kamar yadda makwabci musulmi yake da haƙƙi a kanka, haka makwabci kafiri yake da haƙƙi a kanka. Amma kowanne da gwargwadon yadda yake, da gwargwadon haka zaka ba shi haƙƙin shi. Amma ina gaya mana, wallahi azim, mummunar mu'amala da muke wa kafirai wani lokacin ita take sa wallahi ba ma jin daɗin zamantakewa da su, ita take sa ba ma musuluntar da su. Kafiri ne yana kusa da kai, jira kake ɗan yi abu kawai ka hau ɓaɓɓakin faɗa, kafirin banza, kafirin wofi, arne. To me kai, me ka amfanar wa musulunci da shi? Ba kai ba. Kyawawan halaye ake so ka nuna mishi, amma nan ka buɗe baki ka zazzage shi, an jima sai ga wani ɗan uwanka musulmi ya zo ya ɗauki yashi budurwa, ya je ya kwana da ita, gari ya waye ta zo da kuɗi da biredi da kajin gidan gona da sauransu, shi kuma bai da hali. Duk Inda ake cin mutunci, ka ci mai mutunci fa. Domin ba mutumin da zai so a cikin girma da arziki ba aure ba, ka zo ka tasa yashi a gaba, ka tafi ka kwana da ita, gari ya waye ba kuɗi ba, ko me ka bata ta zo da shi, wallahi ka kaskantar da shi. To duk suna nan suna lura da irin waɗannan abubuwan. Sannan in suka kafa hotel, suwa ke shanya giyar hotel ɗin? Mutanenmu. Suwa ke kaza? Duk mutanenmu. To duk wannan fa yana daga cikin muguwar mu'amala. Saboda haka wajibi a yi gyara akan haka. In muka koma ɓangaren sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira ya ruwaito hadisi wanda hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi ya ce duk mutumin da makwabcin shi bai amince daga sharrin shi ba, ba zai shiga aljanna ba. Kana zaune kullum makwabcinka gaban shi na faɗuwa, to yau kuma wanne sharrin za a kulla mu yau kuma ko yaya? Oh, to na ji wane ya dawo, to Allah dai ya sa yau kuma dai abin da sassauci. To manzo Allah ya ce ba ka ba shiga aljanna, tunda makwabcinka kullum yana cikin ɗarɗar game da yau kuma da wace ka sauka. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzon Allah ya ce mala'ika Jibril ya zo ya nemi wasiya, da ya zo kan makwabci bai gushe ya nemi wasiya game da makwabci ba har sai da na zaci cewa kai makwabci ko zai gaje ni ne in na mutu, saboda girman haƙƙi. Wannan hadisi ma yana cikin Bukhari da Muslim. Har wa yau Al'imamu Abu Dauda ya ruwaito hadisi, haka nan Bukhari a cikin littafin shi Al'adab al-Mufrad da Al'imamu Al-Hakim, kyakkyawan hadisi. Wani mutum ya zo ya ce, ya manzon Allah, ina da makwabci sai dai ya gallabe ni. Manzon Allah ya ce ka yi haƙuri, saboda haƙuri akan cutarwar makwabci tana kankara zunubi. Haka hadisi ya faɗi cikin babin azumi a Bukhari. Makwabcinka ya cutar da kai, ka haƙura. Amma makwabcinka ya ɗan yi maka abu, sai ka je ka ɗauko polis, sai a je a kulle shi, kai kuma sai ka da ka jefar da kujera a ƙofar gida kana huci, an ce mu na wasa ne, to ku na gaske ne. Ba shi kenan ba? Kaga duk wannan rashin auna abubuwa ne jama'a. Wannan mutum ya zo ya ce, ya manzo Allah, makwabci na ya gallabe ni. Annabi ya ce kai haƙuri. Ya sake dawowa ya matsa mana, Annabi ya ce kai haƙuri. Ya ce, ya manzo Allah, ya dame ni. Manzo Allah ya ce to barka, ka je duk kayan gidanka ka kwaso ka aje a bakin titi. Ya je fito da duk kaya, gadaje ne, firij ne, injin jajjage ne, komai ya fito da shi ya tara a bakin hanya. Sai koma gindin kayan sai ya tsuguna haka. Jama'an suka zo, wani lafiya zaka ba anguwa ne? Sai ce makwabci na ne ya buwaye ni, shine zan tashi. Sai a ce oh, Allah ya tsine mai albarka, sai a wuce. Shi kuma makwabci yana ji can da ya ji tsinuwa ta yawa sai ya ce dan Allah ka rufa min asiri ka dawo da kayanka cikin gida, wallahi ba zan sake cutar da kai ba. Kun ga cutar da makwabci yana jan la'antar mutane. Shi yasa an kana da makwabci ka daina cutar da shi. Kuma kun san cutar wannan bi adna rediyo wannan zaka iya cutar da shi. Shi yasa doka ce tabbatacciya yanzu a police station da zaka je ka ce makwabcinka yana kunna rediyo yana buwayarka, za ta iya ja a je a kama shi, kulle shi, za a yi tare shi, za a ci duk abin da za a yi mai. Tabbatacciyar doka ce a dokar ƙasa. Shi yasa in zaka sa rediyo sai ka ko wa'azi ne, dan ta iya yi wasan da kai kake son ka ji wa'azin a lokacin, shi kuma bacci yake so yayi. To amma a tun da kira'a ce a sa mana kowa ya ji. A'a, kai ne kake son ji a yanzu, kai kake son ji a yanzu. Kun ga yana daga cikin rashin iya da'awa. Sanda Annabi ake saukar mai da Qur'ani, in aka saukar da Qur'ani ya zo ya samu mushrikan Makka, sai ya ce ya ku mutanen Makka, an saukar min da Qur'ani, ko kuna so ku ji? In suka ce sai Annabi ya zauna ya karanta musu. Har wata rana aka saukar da Suratul Najmi sai ya karanta musu. Da aka je can ƙarshen ta, Annabi ya faɗi ya sujuda. Duk mushrikan gurin su ma suka faɗi suka yi sujuda. Sai wani mushriki ya ce a shi kam gaskiya ba zai ba. Sai ya ɗauko tsingaro dutse sai ya sa a goshin shi haka sai jefar. Ibnu Abbasin ya ce sanda aka yi yaƙin Badar sai da na ga an yi mai kisa kisan wulakanci wannan kafirin. Kun ga da'awa ta musulunci jama'a, mun baro wani lokaci wanda an yi kurakurai. A da sai mutum ya je ya ɗauko kaset sai ya zo ya sa wannan kaset ana zagin 'yan izala, dan izala mugun bawa, jakin banza la'anan ne, kura cinye mai sanki, jakakin harbe naki, bindiga harbe na gabanki, ni na gaba killa anan ne. Sai shi kuma wancan yana dariya, shi kuma wancan sai ce ina wannan wa'azin da aka yi mai zafin nan, mai zafin nan. Sai zo shi ma sai danna ƙit, sai duk me aka yi. Wannan ba da'awa ba ce. Mutumin da bai fahimce ka ba, so ake ka yi nuna mishi halayen da za su sa ya fahimce ka. Ya jama'ar musulmi, in muka kula da waɗannan haƙoƙin, wallahi za ku ga mun zauna lafiya. Kuma za ka zauna ran da ka mutu za ka ga kowa yana kuka.
Amma ran da ka mutu, makwabta suna cewa wai yau mun huta, wallahi ka shiga uku kai kuma a can. Allah ya kiyaye. A cikin hadisi Abu Zarr ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sanda za a yi wani romo a gidanka ko farfesu, to a zuba sanwa da yawa. Ya ce don ka kula da yawan makwabtanka. Makwabci ɗin nan, in aka ce za a yi farfesu a gidanka, za a dafa kan rago, za a yi kaza, ka san aka sa sanwa kaɗan ya fi daɗi. To in aka sa da yawa daɗin bai kaiwa, amma saboda makwabtanka aka ce ka zuba sanwa da yawa don ka aika musu. A ce don Allah gashi a ɗan lasawa yara, a ɗan lasawa yara, saboda kula da haƙƙin makwabta. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. In muka dubi waɗannan abubuwan sai mu ce to muna ganin mun ɗan taɓa kaɗan daga nasihohin da suka shafi ɓangaren haƙoƙin makwabtaka ko? Sai kuma ɓangare na gaba, matan aure. Mata, Allah ya gafarta muku, matsalar ku tana da yawa. Ku kamata ya yi muku wa'azin dare guda ko yini guda, amma za mu ja hankalinku, shi wa'azi ba yawan shi ne yake tasiri ba, albarka da Allah yake sawa ita ke tasiri. Gaskiya Allah Maɗaukakin sarki ya mutunta mata aure, ba don komai ba saboda shi ya shar'anta aure ɗin. To amma da dama mata sai suka ɗauki harkar aure ba a bakin komai ba. Abin takaici, musamman matanmu na musulmi, matanmu na arewa. Za ka je wani wuri ka ga yadda matansu suke musu ladabi, suke biyayya. Ka ga mace mijinta ya kama ta ya mata ɗan karen duka, ya ƙwace dukiyarta, amma kuma wai sai a zo wai ana roƙon ne ma ya saurare ta, za ta durƙusa ta tuba. To kaga kamar Allah ya ji kan matar Bahaushe, ita harara in aka yi sai ta ce ana ka neman wani kallo ne ya sai in tafi gidanmu. To ki tafi mana, haji za ta tafi gidansu, ba ta san ta wuce zaman gidansu ba. Eh, komai yana da lokaci jama'a. Yanzu don Allah, kamar kai da kake shekara 30 yanzu, ko mahaifinka na da rai, ba za ka ji kunya a ce kana nan da kwano a kicin ɗinku ba? Yadda ake tura kwanan ƙaninka na shekara 5, haka kai ma za a sa maka, ba za ka ji kunya ba? Ai za ka ji kunya. Mata, wallahi mace tana wuce zama a gidansu. Ina gaya muku mata, ku san wannan. Daga ran da aka yi miki aure kika bar gidan ubanki, har abada gidan nan bai dace ki zauna shi ba. Amma sai ka ji da an taba ta sai ta ce sai in je gidan uban, ai ubana na da gida. In kika je gidan baki da ɗaki a yanzu, kin manta ɗakin ki an riga an ba 'yan mata waɗanda a yanzu su ne suke WTC, suke gwamnati da sauransu. In kika je nan zaki zauna ki kuga cikin su, tun suna ce miki yaya, suna ce miki anti, sun ga kin zo da talabijin da bidiyo da abubuwa. In suka kare, wallahi sai su koma sunan ki za su faɗa marere da kin dame su ce a kakki mana jaraba, kina gidan mijinki kika baro kika zo zaki dame mu. To mata, ku ji tsoron Allah. Abin da yake faruwa, sirrin zaman aure ne mata ba su sani ba. Wato shi namiji kamar mota ce, namiji kamar mota ce, ko kuma bari in yi misalin da kowa zai gane, namiji kamar keke ne. Kun san keke, wanda duk bai iya keke ba sai ya ɗauka da ƙarfi ake riƙe kan keke. To ba da ƙarfi ake riƙe kan keke ba, a hankali ake riƙe kan keke, sai kaga a hankali ka tafi da shi. Amma an ɗan koyo zai ga riƙe shi gadagau, ana ɗan saki kaɗan sai je sai ya faɗa. Ka gani? To matanmu sai suka ɗauka wai ai namiji wai da tsiya ake bin shi. Namiji ba a bin shi da tsiya, namiji ɗan lumana ne. Wata mata aka ce ran da ta wanke yarta za ta kai ta ɗakin miji, sai ta zaunar da ita ta ce zan miki nasiha, da a ce mukamin gidan ya na sa ta wadatu daga aure, da ke kin fi ƙarfin aure, saboda ke yar manya ce. Amma kowane ne mahaifinki a duniya, baki fi ƙarfin aure ba. Don haka za ki je wurin mutumin da baki san shi ba, bai san ki ba, zaman nan shi zai sa kusan halin juna. Sai ta ce to nasiha farko da nake miki, ki yi ƙoƙari in kina son mijinki ya zama bawanki, to ki mai da kanki baiwa gare shi tun farko. Ki nuna kamar baki da wayau, mai gida ne ke, ki siyo kuɗi, ki siyo kayan farfesu da kanki, ki zo ki shirya mara farfesu. Shi ya san ba kuɗin shi ba ne, in ya zo ya ci zai biya, bai sani ba, tuni zai biya.
Mun fahimci wannan da kyau ko? To amma wani lokacin matan ba hikima ne. Wai mai gida, kana son farfesu? Sai in ce ba na so. A duk abin da aka yi maka ta yi ga alama kamar ba ana so ka amsa ko da negatively ko ta hannun hagu. Amma ya zo shi ya san cewa yau gidan nan tuwo da miya ne aka yi, sai ga kwano na uku, ya san akwai labari. Yana buɗe sai ga sun haɗa ido da kifi. Yana, "Mai gida, barka da zuwa." Yaya zai biya kuɗin kifin nan? Bai san sanda zai biya ba. Sannan duk abin da mace kike so, ki bi mijinki da lumana. Wallahi tun a jahiliya, Imrul Qais, kowa ya san fasiki ne, yana da ainihin budurwa wadda 'yar baffan shi ce, ya jarabce yana santa, ya rasa yadda zai yi zina da ita. Wai nan sai ya tafi kogi, ya same su suna kurme. Sai jiji sai tattara tufafinsu, sai riƙe, sai hau kan bishiya ya riƙe. Da suka zo, "Wayyo Allah, ina?" Ya ce, "A ku tsaya, duk wadda take so ta kawo kanta." Kowace ta zo ta juyin duniya, sai ta kwanta ya zina da ita. Ashe shi ga wadda yake hari, ita wannan yar baffan shi, sunanta Fatima, alkunyata, nickname, lakabinta Unaiza. Da ta zo ta yi juyin duniya, ta ce bata yadda ba. Shine har sai da ya mata waƙa yana "Wa yawman ala zaharil kathibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tahalluli." Yace wata rana ta bashi wuya a wurin tudun yashi. Yace yayi juyin duniya, ta ce ai ta rantse ba za ta yi kafara ba, ba zai zina da ita ba. Ku duba irin wannan kiyayya ko? Wata rana mai yiwuwa ta je ta ga jaka ne tana so, ta ga gwalagwalai ne, ana saitin wani abu ne ana, sai ta zo wurin shi. Tana zuwa wurin shi cikin lallaba, sai ta fara hawaye. Yana ganin ta fara hawayen nan, shi kuma da yake shi ma tsohon dan kulab ne, sai karce da gudu. Sai ya ce, "Wa ma zarafat ainaki illa litadribi bi sahamaiki fi a ashari qalbin muqattali." Yace, "Wallahi shegiya, yau kin ga wani abu ne zaki cuce ni ne." Sai ya gudu. Me ake so a nuna maka a cikin wannan kissar? Abu ɗaya ne. Kaga can da ta gabata da wata buƙata, sai ta ƙi sauraren shi. Ran da take da buƙata, sai ta zo da kuka. Haka mata ya kamata. Kina son abu, dan kin ci kwalan mijinki, kin ce wallahi in sama da ƙasa za ta haɗe sai an yi riga sallah. Ayya, sama da ƙasa ba za ta haɗe saboda ke ba. To wace ce ke? Kawai saki ne zai ce saki uku, shikenan sama da ƙasa ta haɗe miki. Amma lallaba shi zaki, "Mai gida, eh, wallahi na ga wani leshi ana yayi, ina ma da ka siyo mini." Sai ce, "To Allah ya kawo." Kika ga yau saura sallah, saura wata ɗaya, sai ki ce, "To mai gida dai abu fa ya taho." In kika ga tafiya ta taho, wata ran in ya taho zai fita kasuwa, yi dabara, zauna kawai a falon nan, sai ga kina hawaye, hawaye kawai. "Lafiya uwar gida?" Sai ki sake ɗan ɗigo da na biyu. "Lafiya?" Sai ki sake na uku. To in kika zo jawabi, ba faɗa zaki ba, faɗi sunan leshin kawai, zaki ga an kawo shi ran. Faɗi sunan leshin, zaki ga an kawo shi ran. Ka gani? To da siyasa ake yi ku mata. Amma wai mata wai sai su ce wai namiji ba ɗan goyo bane. A namiji ba ɗan goyo bane, uwayen mu suka goya mu. A mu 'ya'yan goyo ne gaskiya. Saboda haka mata kun ji. To abin da muke cewa yawa, ka gani, wallahi inda matanmu za su gyara, rayuwa tana da daɗi a arewa, rayuwa tana da daɗi a musulunci. Ka duba, a musulunci ne aka ce lallai kai matarka cefane, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza. Amma ka duba kafirai, ba abin da suke wa matansu. Karfe 4 na asuba ladan yana ƙoƙarin ya buɗe masallaci, su kuma sun ɗau buhu za su je saro masara. Eh, ka duba da kyau ka gani. In ka fito kana sauri ka makara da asuba, wallahi wata arna sai ta kusa bangaje ka, dan baƙaƙen arna ne masu ƙarfin tsiya. Za ta je saro rake, za ta je saro masara, ta zo ta wuni tana gashin masarar. Duk in ta gama tattarawa gaba ɗaya, in ya zo sai tsince kuɗin ya je ya sha giya. Idan ta yi bakan magana, in ya fara zaginta, sai ya ce, "Dan kin gaba ni da aiki zaki tona min asiri." Sai ga ta durƙusa tana tuba. Ka duba irin wannan mulkin mallaka a gani. To mata, ku yi ƙoƙari ku gyara, saboda girman haƙƙin da mace take da namiji yake da shi akan matar shi. Hadisi ya zo sahihi cikin Bukhari, annabi yake cewa duk mutumin da ya kirayi matar shi zuwa ga shimfiɗar shi ta ƙi amsawa, za ta kwana mala'iku na la'antarta.
To wannan hadisi haka yake, amma kuma maza su san haka akasin shi yake. Matarka kai ma tana da buƙatar ka, sai ta ce ka zo ka biya mata buƙata, sai ka ƙi, kai ma za ka kwana cikin la'antar mala'iku. Domin yadda kake da haƙƙi a kanta, haka take da haƙƙi a kanka. Yadda take da haƙƙin ta biya maka buƙata, haka ita ma take da haƙƙi a kanka ka rinka biya mata buƙata. Wata rana Sayyidina Umar na cikin yawon shi da daddare yana gadin jama'a, sai ji wata mata tana rera waƙa tana ta tawala hadha lailu waswadda janibuhu wa tala alayya alla khalila ulaibuhu fa wallahi laula khashiyatullahi wahdahu la hurrika min hadha sariri jawanibuhu. Umar ya ce a'udhu billahi. Tana waƙa tana cewa cap, daren nan fa yayi tsawo fa, duhun daren nan yayi yawa fa. Ta ce ba dan fa tsoron Allah ba, gadon nan yau da an zo da wanda zai girgiza shi. Kwarto take nufi. Gari ya waye, Umar ya ce gida mai adireshi kaza, wace mata ce? Aka ce ai mata wance. Ina yake? Aka ce ai yana cikin sojojinka da suka tafi jihadi. Nan da nan Umar ya rubuta takarda ai marmaza ya dawo. Umar ya kira Aisha Hafsa, ke Hafsa, eh, kwana nawa mace ke iya haƙuri namiji bai kusance ta ba? Sai ta rufe ido, a'udhu billahi, babu kuma da kanka, subhana. Ice ke saurara, muna son za mu gyara game da harkar musulmi ne. Sai ta ce kaza kaza. Shine Umar ya rubuta kar wanda ya sake wuce wata ainihin 6 baya gida. Ya zan kai wata 4 a inda kake, to tafiya ka ci wata 2, dawowa wata 2, shikenan. Ya jama'ar musulmi, a yau da dama akwai mutanen da matansu suna fasikanci ba dan matan suna son su yi fasikanci ba, sai dan mazajensu ba sa kula su. Wani ya tara mukami, wani ya tara kuɗi, wani yana da jama'a, ya je ya shagaltu, ba shi ba kula matan shi, ba kula iyalan shi. ‘Ya'ya suna can sun lalace, mata kuma tana nan ta ci ta ƙoshi, ta gyara gado, ta rasa yadda za ta. Ta kama wannan tasha, ta ga wannan fim, wannan na dadumar wanci, ta kama wannan, sai fata ga hankalinta ya tashi. Shine sai kaga ta fara samo yaron gidanta yana zina da ita. Dan Allah, alfarmaka bata karye ba a ce direban ka ya zina da matarka? Ya kamata mutane su tsaya su kula da wannan, musamman mutanenmu masu shugabanci. Shugabanci babu shakka da sarauta da mulki na siyasa da na kuɗi da jama'a, wannan abu ne da ba zai kare ba. Don haka sai annabi ya kasafta ya ce kowanne mai haƙƙi ka bashi haƙƙin shi. Matarka tana da haƙƙi, ‘ya'yanka na da haƙƙi, kai kanka kana da haƙƙi. Yau wani saboda hidimar kuɗi ya zauna gaba ɗaya bai tarbiyyar ‘ya'yan shi, kuɗin yake tara musu kawai. ‘Ya'yan suna can sun lalace, matan suna can sun lalace, sai ya kwanta sai ya mutu, ga maƙudan dukiya ya basu da ita, amma ba tarbiyya. Sai ku ga kafin lokaci kaɗan duk sun watsa dukiyar. Wani mawaƙi ya ce wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsin ladhi huwa jami'u wa fi bastihi inda almamati alamatun ala fanzuruni kad kharajtu bila shay. Yace in aka haifi jariri ba ku ganin yana zuwa da hannu a dunkule? Yace kun san fassarar dunkule hannun nan da jariri ke zuwa da ita? Wai yana nufin ya zo tarawa ne fa, a mamayo nan, a mamayo nan, a tattaro nan, ya zo tarawa ne. Sai ce ba ku ga in mamaci ya mutu sai ku ga hannun ya buɗe haka? Ya ce kun san fassara haka? Wai yana ce muku ne jama'a ku duba gani na fita duniya ba komai a hannuna. Haka Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Haka zaka koma ga Allah yadda Allah ya halicce ka, ‘ya'ya, mata, dukiya, duk abin da ka tara gaba ɗaya. Kun san matsalar? In ka je kabari ba mata wannan ake ba tukuna. Kafin wannan akwai wasu general question papers, sai ka amsa su a kabari, sannan ma a fara bincikar ka iyalinka. Ana aje ka a kabari, waɗanda suka kawo ka tun kafin su bar makabartar za a ta da kai zaune. Tambayoyi ne guda huɗu, ba yaudara. Waye ubangijinka? Me za ka ce game da mutumin da aka aiko muku? Wani aiki ka yi? Me addininka? Mumini sai ce Allah ne ubangijina. In aka ce me za ka ce game da mutumin nan, sai ce Muhammad sallallahu alaihi. Sai su ce eh. Sai ce manzon Allah ne, ya zo da gaskiya, mun ji mun bi. Sai su ce wannan aiki ka yi?
Ba fa so ake kace ai ni ma'aikacin gwamnatin tarayya a kabarin. A'a, ina wani aiki ka yi? Me aikinka? Ba cewa za ka yi ai ni tela ne, ai ni kafinta, ai ni na iya ina zuwa aiki ba wannan ba. Wani aiki kai a duniya? Allah ya halice ka dan ka bauta mai. Shin bautar kai koko ka cike ta da wasu abubuwa? Mumini sai ce na karanta Qur'ani, na yi aiki da shi. To don Allah jama'a, kar mu yaudar kanmu. Yanzu duk wanda ke wurin nan da wanda zai ji ni a kasan na video ko audio, don Allah yau da gari ya waye zuwa rana ta faɗi, don Allah ka karanta Qur'ani? Ka yi wa kanka wannan hisabin, ba wata yaudara. Wannan abu ne tsakaninka da Allah. Ka karanta, oho. Ba karanta ba, oho. Amma ka binciki kanka, ka ji aikin da ake neman ka da shi a kabari. Yanzu da za ka mutu a daren nan, in aka ce ka karanta Qur'ani, don Allah yau baka karanta, amma ka karanta Punch, ka karanta Concord, ka karanta This Day, ka karanta kaza, duk ka karanta, amma Qur'ani laifin me maka? Wa qala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo Allah yake cewa ya Allah, al'ummata sun kaurace Qur'ani. Kaurace Qur'ani ta farko shine rashin iya koyan shi. Yau da dama mutane ba sa zuwa koyan karatun Qur'ani. Dan Allah jama'a, don Allah, wani abun kunya ya wuce musulmi bai iya karatun sallah ba? Don Allah, wani abun kunya ya wuce wannan? Sannan ga masallatai an gina, ga makarantu an gina, mun cika makarantun nan da matanmu da 'ya'yanmu, amma mu ba ma zuwa. Ko ka san duk falalar gina makaranta, matuƙar kai baka iya karatu ba, aikin banza ne kai gare ka? Domin makaranta da masallaci ai ba kamar tuwon gidanka ba ne. Tuwon gidanka dan baka ci ba, ka je ka ci a na waje ko? Makaranta, ka gina makaranta, ka gina masallaci, amma baka iya sallah ba, baka iya karatu ba, to in mecece fa'idar da kai ka samu daga makaranta kenan? Sahabbai da girman su aka koya musu karatu. Sayyidina Umar ya ce saboda yadda muka samu kanmu iyalai sun muna yawa, part time ma muke yi. Galibi sahabbai part time suka yi, wasu ma long time distance learning. Wani a wata so ɗaya zai je ya ji karatu, in ya tafi ba zai sake dawo ba sai bayan wata 6. Wani yau ya je, gobe sai ƙetare makwabcin shi sai je, shi kuma sai je kula da shagon kasuwa. Haka suke. Sayyidina Umar ya ce har ya gama karatu da haka ya gama digirin Umar da haka ya shi part time yayi. Amma Umar malami ne ko ba malami ba? Ya jama'ar musulmi, ni ina ganin muna yaudarar kanmu. In ya zama wa'azi sai dai a zo a yi mana wa'azi, wani dan wuta, wani dan kaza, mai kabbara. Mu kuma ba a gyara mu ba mu da kanmu. Ko ka san duk duniya an shiga aljannan kai baka shiga ba, an yi zero. Jama'a, to abin da nake cewa kowa ya tsaya wa kanshi faɗa a nan. Don Allah, ka iya karatun Qur'ani? Yanzu iyayenmu dai da suka haife mu ne musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri, domin duk abin da ake sun yi mana shine a lokacin su makaranta mafi daraja ita ce makaranta allo. Sun samu ko ba samu ba? Kuma kullum gari ya waye ba za a gaza ba, za a kawo kwabo a baka a tasa ka sai ka je. Shin yanzu muna saka 'ya'yanmu a makarantun tahfizul Qur'an? 'Ya'yanmu sun iya karatun Qur'ani? Makarantar Qur'ani sai a ce ₦100, sai ji mutum ya ce ta yi tsada. Amma nursery school fa ₦5,000, 7,000, ku je ku ga 20,000. Kai, akwai makarantun da na sani a Abuja 60,000, 70,000, 100,000 a tam, a wata 3. Makaranta ɗaya 100,000, 120,000, 60,000. Wata ta sa ɗanta a nan, da za ta sa shi islamiyya sai ta ce wallahi na ga wani buzu a wani ƙofar gida can, aje a kai shi ya ɗan rinka koya mai. Na ce wallahi ba za a kai shi ba. Na ce makaranta na nan Alhaji Ibrahim Kano, Allah ya ji kanshi, ya gina a Zonfo, ana karantar da Qur'ani, wallahi can zaki kai shi a sashi. Ta ce nawa ne? Na ce ko nawa ne sai kin biya. Kika ɗibi ₦67,000 kika biya mai a wata 3, nan ₦2,000. Ah wallahi malam abin yayi tsada, ba fi sabilillahi ba ne. Na ce eh, na ce to can da yake fi sabilin shaidani ne shine. Tunda na san na isa a wurinta sai na matsa, sai muka kwakuli kuɗin shekara 6,000, kuɗin shekara ɗaya kenan fa. A can ko 67,000 haka ake biya wa yaron atam. Da aka je yaron nan wata 2, wata 3, yaro ya iya kira'a. Ran nan da ya zauna yana karatu sai ta ce kai amma malam ka taimake ni, kaga karatun da yaron nan yake, wallahi ko yanka ni za a ba zan iya ba. Na ce to, na ce da an ƙyale ki haka zaki cuce shi. Ya jama'ar musulmi, 'Ya'yanmu sun iya Turanci, sun iya slang, sun iya grammar, sun iya literature, sun iya komai, amma ba su iya karatun Ƙur'ani ba. Anya za mu iya haɗa ido da Manzan Allah ranar alkiyama? Al'ummar shi ba mu koya musu karatun Ƙur'ani ba, bayan mu an koya mana. Waɗannan tambayoyi, tambaya ta ƙarshe ita ce: meye addininka? A nan ba ƙungiyarka ko mazhabarka ko ɗariƙarka, meye addininka? Musulunci. Inna dina inda Allahil Islam. Musulunci ne addini a wurin Allah. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda ya kama wata hanya ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ranar lahira yana cikin waɗanda suka yi asara. Duk annabawa alfahari suke su mutu akan musulunci. Annabi Yakubu da ya zo mutuwa ya tara 'ya'yan shi ya ce, in na mutu me za ku bauta? Suka ce, na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Suka ce musulunci zami, Allah da ka bauta da kai da iyayenka da kakanninka, sai Annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa, Allah ɗaya, za mu mutu muna musulmi. Ya kwanta ya mutu ya bar 'ya'yan shi yana farin ciki. Yusuf duk da ya gama ƙasaitar sarauta da komai, da ya dawo sai zo yana roƙon Allah, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka bani ilimin fassarar mafarki, Allah ka yi min baiwa kaza, ka bani sarauta. Allah, arzikin da nake so a wurinka yanzu guda ɗaya ne, ka ɗauki raina ina musulmi, ranar kiyama ka tashe ni cikin bayan Allah na gari. Don Allah jama'a, muna tarbiyyar 'ya'yanmu yadda za su tashi akan addinin musulunci? Kuma yanzu don Allah kana shirye da yanzu in ka mutu da daddaren nan, mala'iku in sun yi maka tambayoyin nan zaka iya amsawa? Dan ka san tambayar lahira tana da sauƙi, tana da wahala. Yanzu dai haka ji amsar, amma kana zuwa kabari in ba da gaske kake a kai ba, ba za ka iya amsawa ba. Haka Allah ya ce, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah ya taimake mu jama'a, za mu saurara a nan insha Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To alhamdulillah malam, inda wani bayani sai abin nan ko.